To al'umma, ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله حق قدره ومقداره العظيم. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar kowane lokaci, a yau ma Allah ya da mu wannan fili na Saurara Ka Ƙaru da muke zantawa da Malam Mubarak, wanda muke bayani ko kuma yake bayani akan abin da ya shafi halayya ta bani Adama. A makon da ya gabata mun ɗauko bayani akan halayya ta ɗan adam da wasu ƙaddarorin shi wanda ya zamana cewa akan gada mashi daga magabatan shi. A yau za mu ɗora a wannan karatu da muka fara a makon da ya gabata. Malam, bismillah.
To, alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah da ya zagayo da mu wannan lokaci na ci gaban wannan karatu mai albarka. Kamar yadda muka gaya muku a baya, ɗabi'un ɗan adam kala biyu ne. Akwai ɗabi'un ɗan adam na sararin samaniya, akwai kuma ɗabi'un ɗan adam na ƙasa. Ɗabi'un ɗan adam na sararin samaniya shine kamar yadda mutanen masu 'yan falakiyya, malaman falakiya suka faɗa. Sun ce, sun yi bayani akan cewa shine burji. Yasa muka ce kawai kana so ka ce wai menene burji? Ɗabi'an ɗan adam shine kawai burji, ba wani abu ba. Kar mutum ya kaɗa kewaye kewaye burji, a kawai ɗabi'anka shine burji. Me yasa aka ce nari himlu ɗabi'an wuta, sauru turabi ɗabi'an turabi, ƙasa? To kaga ɗabi'an nan ita ce kawai burji. Sai ka ji an ce wane mai zafi ne, to ai nari ne. Wane mai haƙuri ne da kaza, wane mai son kuɗi ne, wane mai kaza. To akwai kuma ɗabi'a wanda shi kuma iyayen mutum ne, ta hanyar iyayensa ya ka samu wannan ɗabi'a. Banda ɗabi'a ta gado, kun san akwai ɗabi'a ta gado. Akwai ɗabi'a ta jini, sai ka ji an ce wane danginsu, yawancinsu danginsu ɗabi'ansu sun alaƙantu da abu kaza. To banda wannan kuma akwai ɗabi'a ta burjin kuma. Sannan akwai ɗabi'a da iyaye ke samar ma 'ya'yansu a lokacin saduwa yayin aure, a saduwan aure. Shi kuma a wannan lokacin ne iyayen suke haifar ma 'ya'yansu da wata ɗabi'a mai kyau ko mara kyau. So saboda haka mun yi bayani a baya, mun yi tun daga kashi na 1 zuwa kashi na 5. To yanzu za mu tashi a kashi na 6, shi ma bakin da mu tsaya. Idan kuna bibiyan mu, in Allah ya yarda za ku ji na gaba. Karatun na da tsayi. Sannan kuma muna sanar da mutane, idan duk wanda ya saurari karatunmu ya yi liking, ya sharing, ya subscribing da mutane su amfana. Alhamdulillah, wannan karatu da muke kawo shi, wannan karatu da muke kawo na ɗabi'an sararin samaniya da na ƙasa, shi karatu ne da muka fidda shi a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wa Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda, a wasiya. Kuma wannan wasiyan da ya kamasa mu mun faɗa cewa saƙo ne. Eh, mun san cewa saƙo ne aka ba da ya ba mu. Yawwa, ba wai a karan kansa, gundarin karan kansa ake nufi ba kaɗai. A'a, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya faɗa abu, to an isar ma kowa ne. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai abu, to yakan yi wani abun saboda a yi koyi ne, ba wai don karan kansa ba ne. Saboda yana duba rayuwarmu, saboda tausayinmu da yake ji. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutum ya kusanci iyalinsa wato a saman rufi ko bene. Idan ba haka ba yaron zai zamo munafiki. Allah shi kyauta. Sannan kuma yaron zai zamo mai yawancin, wato mai yawan yin riya. Duk abin da zai yi za ka ga ba zai yi don Allah ba. Sannan kuma yaron zai iya zamowa yana aikata bid'a mara kyau. Saboda mun kawo akwai bid'a mai kyau, akwai mara kyau, mun kawo su a baya. Yau mun kawo a karatunmu na Haƙiƙatul Muhabba.
Mun kawo akwai abubuwan da dama yanzu a rayuwar nan ana yin su wanda suna matsayin a bidi'a ne, amma kuma masu kyau ne. Kaman a malamanmu, shehannanmu na ɓangaren ɗariƙan Tijjaniya da suka kawo istighfari da la ilaha illallah da salatin annabi da ake safe da yamma da wazifa. Kun ga wannan abu ne wanda bidi'a ce aka ƙirƙiro ta, amma kuma sunna ce mai kyau. Kaga ta shiga cikin sahun sunna. Saboda haka akwai abubuwa da yawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da ya yi magana akan bidi'a, amma kuma ya yi magana akan bidi'an masu kyau. Tunda ya ce duk wanda ya ƙirƙira wani abu mai kyau, to za a ba shi ladan abun da ya ƙirƙira da kuma ladan wanda ya saka aikata wannan abu. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da abu mai kyau to za a ba shi lada kwatankwacin wannan abun ninki 10. To kaga, to shi wannan bidi'an da zai zo da shi, shi wannan bidi'a ce mara kyau. Saboda haka in ka ƙirƙira wani abu, kada a ji an ce mun faɗa 'yan ɗariƙa mun ɓangare, a'a, kowane ɓangare kake, in ma izalan kake, in ma shi'an kake, in ma ina ne kake, in dai ka ƙirƙira wani abu na addini wanda yake ci gaban addini ne, to babu laifi ai. Shi ma ka farar da wani abu mai kyau. Saboda haka shi wannan bidi'a ce mara kyau zai kasanta a kai, Allah shi kyauta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutum ya kusanta matarsa wato a sararin samani, wato a sarari, irin kaman kan hanya ko wajen da yake ba komai sarari, ba gida, ba komai a fili sarari. To idan ba haka ba, idan aka samu ciki a haka, to idan aka samu ciki a haka shi ma yana ba da babban illa. Sannan kuma ya ce kada ka kusanci iyalinka kuna kallon gabas. Idan ba haka ba, yaron zai zamo duk abin da ba a so na rayuwa shi yake aikatawa, ya zama ɗan ta'adda, ya zama mai aikata duk wani abu da yake wanda yake ba a so ko kai ba ka so ya maka. Kana ga gabas yana ga yamma. Duk abin da yake zai saɓa maka shi zai dinga yi. Duk abin da jama'a za su koka da shi, shi zai dinga yi. Sannan sai na tara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka kusanci iyalinka ranar da ake iska, wato lokacin da ake iska, fi fi fi, irin iska ya taso na ruwa ko gari an tashi da iska, ko kuma kamun wata, ko kamun wata da rana. Sannan kuma to lallai idan aka yi haka da kuma lokacin da ake iska, to idan ba haka ba yaron zai zamo mai yawan ganin wato ibtila'i daban-daban. Za ka ga yaron ya taso a rayuwarsa ibtila'i daban-daban, masifu, sai ka ga sarmadauna yana yawan faɗa masa. Abin da bai yi ba a ce ya yi, abin da bai yi ba a ce ya yi, a yi ta jefa shi cikin masifu, a rasa yadda za a yi magance abin. To ka ga wannan ku kuka jefa shi wannan halin. Saboda haka a kiyaye duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani da shi, to idan mun yi shi zai zama matsala. Saboda haka sai na 10, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato kada ka yawaita magana lokacin jima'i ko wani ihu hakan nan, to kar ka yawaita. Idan ba haka ba yaron zai zamo bebe. Allah shi kyauta. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Kuma muna ƙara jaddadawa a kowane yanayi in za a yi irin wannan saduwa ta aure ana so a yi alola. To yakan sa a haifi yara tsarkaka. Kuma da zarar mace ta samu juna biyu shi ma ba a kusantarsa so samu sai da alolan. Sannan kuma ka ga wannan hanya ce an ba da shi ga mai sauƙi, wanda an yi shi an bi wannan sai ga yara su ma sun taso da albarka. Kuma a shi kamar yadda dai muke ƙara faɗa, da muna gini ne, mun yi gini ne ba ma foundation.
Ana ta gina su fararrun mutane wanda suka girma sun yi wayo, kuna neman aure, muna ba ku shawara ku yi aure, wannan ana ba da shawara a yi sana'a. To amma kuma wanda za a haifa ba ma ba da shawaran ya za a yi yanda za su taso da rayuwa mai kyau. To shi yasa tunda muga Allah ya ba mu iko, muka ce to wannan ilimin bara a fito da shi, shi ma a sanar da mutane. Kaga su ma wanda za su zo a baya, kaga an yanke musu jeji. To saboda haka abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan. Kuma da haka muke sake sanar da masu buƙatar wato magunguna, muna da magunguna kala kala. Duk da dai ba mu riga mun za mu, in Allah da nan da wani lokaci za mu fito da magungunan mu fara nuna su. Ana kan aiki. Amma akwai wanda dai suke ƙasa dai ba a gama wannan ba. Insha Allah, amma ko yanzu mutum yake buƙata akwai wanda suke ƙasa. Yawwa, masu fama da matsalar ulcer wanda ta dame su ta gagara, da kuma basir da sanyi kowane iri ne, sanyin mara, sanyin ƙashi, sanyin jiki da dai sauransu. Da kuma masu fidda farin ruwa da dai masu matsalar istimna'i, shi ma akwai magungunansu, da masu matsalan wanda suke harkan lesbian ɗin nan, shi ma ana so a bari. Da ɓangaren zinace-zinace dai wanda Allah ya jarabce su, wasu da gangan ne, wasu kuma jefa su aka yi. To duka dai in mutum na so ya daina akwai mafita da muke badawa. Da masu harkan wanda suke ɓangaren luwaɗi, akwai wata tsutsa da take zama musu a duburansu, tunda su ba kamar mata ba ne da suke al'ada. Ko matan ne ma yana musu illa, tunda akwai matan da ake musu wannan. To ana so a daina wannan tsutsan, in dai ba a sha magani ta fita ba, to mutum ba zai taɓa dainawa ba saboda masifan da ke ciki. To in Allah ya sa mutum na so ya daina tsakaninsa da Allah, to akwai magani da ake badawa, wannan tsutsan Allah zai raba ta da shi. Sannan kuma akwai masu fama da matsalar masu so su samu ɓangaren gyaran aure, ɓangaren gyaran amarya, ɓangaren gyaran mai jego, uwar gida, da kuma ɓangaren abin da ya danganci a matsalar ciwon hanta, ciwon zuciya, ciwon sikila da dai sauran cututtuka da dama da suke damun ɗan adam a rayuwarsa. Kuma za mu yi sikanin mu gane shin asibiti ne ko gargajiya ne. In ta ɓangaren mu ne za mu gaya maka kai tsaye ga irin mafitan da za a bi. Kuma sannan da masu fama da matsalar rashin gane karatu. Duk karatun da aka yi kaga mutum ya ƙi ganewa, to insha Allah muna da fahimi wanda yake in Ƙur'ani kake so, insha Allah ka sa karatun Ƙur'ani Allah zai baka. Duk kalan ilimin da ka sa a gaba ko sana'a hannu kake so Allah ya baka ɗaukaka a kai, ko ilimin bokon ne, ko wani mai, ko ma dai menene, ko waƙa kake yi, ko shi'irci kake, to dukka ma dai da masu son magani na murya na mawaƙa, to muna ba da magani na murya. Shi ma Allah da ba mu bayaninsa a baya ba, akwai irin wannan. Sannan kuma game da masu buƙatar zobe na ɗaukaka, muna da mai aiki ɗaya, muna da mai aiki uku, muna da mai aiki 100 ba ɗaya, muna da mai ismul azum da kadimi, wanda insha Allah duk abin da ka sa a gaba sai kai nasara in kana da mai kadimin nan. Kuma duk sana'an da ka sa a gaba za ka samu nasibi da fasaha da ɗaukaka da arziki na kuɗi da al'umma da kuma kariya. Kuma ko da kana yin da ba a zaman lafiya ne, in kana aiki da shi Allah zai kawo muku zaman lafiya a yankunanku da kuma ɗaukaka da kariya. Sharin mutum da na abun hawa da dai sauran kambun baka, maita, tsafi dukka da yana yi. Aiki 100 ba ɗaya wanda dai ba za su zayyana duka ba, da dai sauran abubuwa da yawa wanda insha Allah in kun tuntuɓe mu za mu ba ku shawarwari, ko kuma ku turo mana hoton tafin hannunku na dama, sai mu bibiya mu ga menene damuwanku, meye ƙaddaranku, meye shawaran da za mu ba ku, ko masu buƙatan fassarar mafarki, ko masu gane wata mata ya kamata su aura don samun buɗe da ɗaukaka. Dukka akwai mafita a wannan, ko sana'a ko garin zama ko ƙasan da za a je neman kuɗi ko abokin mu'amala. To wannan dai shine a taƙaice saboda babu lokaci. Kuma muna sanar cewa duk wanda suka san sun ba mu aiki ba mu cika musu alƙawarinsu ba, to da Allah su kira su mana tuni, saboda muna mantawa da wasu. Kuma za ku iya tuntuɓa, za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, Instagram, Twitter, da ko ku nemi, ko ku bibiye mu a website ɗinmu na Google www.mubarakmsantrk.com.ng don samun labaran bayananmu Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Sani TRK namu masanin tauraro na ɗan adam da fassarar ta.